Wancan wani za a tashi ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. Bil jarri wat tanwini wan nida wa al musnad lil ismi tamyizun hasal. Bita fa'alta wa atat wa yaf'ali wa nuni aqbilanna fi'lun yanjali. Siwahuma al harfu ka hal wa fi wa lam fi'lun murari'un yali lam kayasham. Wa mari al af'ali bitamiz wa sim bil nuri fi'l al amri in amrun fahim. والأمر إن لم يكن للنون محل فيه هو اسم النحو سهو هي هل. المرب والاسم منه مرب ومبني لشبه من الحروف مبني كالشبه الورئي في اسمي جئتنا والمعنوي في متى وفي هنا وكنيابة عن الفيل بلا تأثر وكابتكار أسلا ومورب الأسماء ما قد سلم من شبه الحرف كأر وسمة وفيل أمر ومري بنية وعرب مرارعا إن أريا من نون توكيد مباشر ومن نون إناس كيرؤنا منفت وكل حرف مستحق للبناء والأصل في المبني أن يسكن ومنه ذو فتح وذو كسر ورم كأين أمس حيث والساكن كم. Nan a gani.
Na'am.
To, an yi bayani a baya akan wato cewa a zance na larabci yana haɗuwa ne daga abubuwa guda uku, wanda su ne suna da fi'ili da harafi.
Na'am.
A nan sai Ibn Malik ya haɗu a cikin bayanan yadda za a gane kowanne daga cikin waɗannan nau'o'in na kalamu guda uku, wato da shi sunan da fi'ilin da harafin. A nan da ya fara da ambatan alamun suna, wanda a alamun sunan nan ya kawo guda biyar, ba su kenan ba, alamomin sunan sun kai wajen 30, amma dai waɗannan su ne suka fi muhimmanci, shi yasa ya tsaya a iyaka su saboda sun fi muhimmanci.
Na'am.
Ya ce tamizu, bambancewa, rarrabewa daga 'yan uwan tafiyarsa guda biyu, hasal yana samuwa, yana tabbata lil ismi ga suna Biljarri da karɓar jarra.
Biljarri.
Duk wata kalma ta larabci da aka ga wasali na harafi na ƙarshe yana sauyawa, a cikin sauyawar yana zuwa da kisra, to wannan kalmar a tabbatar suna ce, ba fi'ili ba ce, ba kuma harafi ba.
Na'am.
In dai kalma ta larabci ce aka ga wasali na harafi na ƙarshe a kalmar yana sauyawa, kuma a cikin sauyawar yana zuwa da kisra, to a tabbata wannan kalmar wato suna ce, ba fi'ili ba, ba harafi ba. Yanzu misali kamar alhamdu, kaga za a iya faɗarsa da rufu'a a ƙarshen akan dal, ana cewa alhamda, ana cewa alhamdi. Wasabbih bihamdi rabbika ya zo da kisra ko?
Na'am.
Yana zuwa da fata, yana zuwa da rufu'a. To ashe hamdu ɗin nan suna ne. Watan ne. Alama ta biyu da ake gane suna da ita, ita ce faɗuwa.
Na'am.
Duk kalmar da aka ga an mata faɗuwa, daidai faɗuwa ta rufu'a ce ko ta fataha ko ta kisra, a iya cewa wannan kalmar lalle suna ce. Fili ba a yi masa faɗuwa, harafi ma ba a yi masa faɗuwa. An faɗi nau'o'in faɗuwa wajen guda huɗu, wanda dukkaninsu sai suna kaɗai suke shigarwa. Akwai tanwinu, faɗuwa wadda ake yi ta tankiri, wato don a nuna cewa wannan sunan nikira ne. Akwai wadda ake ta tamkini, shine don a nuna cewa suna ya kai inda ya kai a wajen zamowarsa suna, ma'ana ba inda ya kama da a fi'ili, domin suna in ya kama da fi'ili to ba za a yi masa faɗuwa ba. A na uku, nau'i na uku na tanwini shine wanda ake cewa na muƙabala, kamar wanda ake wa jam'ul mu'annas salim, kamar irin su muslimatin. To wannan na muƙabala ne, a muƙabalar nuni ne da yake zuwa a jam'ul muzakkar salim. A jam'ul muzakkar salim za a ce muslimuna, amma na mata sai a ce muslimatin. To wannan muslimatin ana masa wannan faduwar ne dan wato dan faduwar ta zama muƙabala ga wannan nunin. Akwai kuma tanwinul iwar, wanda shi tanwinul iwar A wajen iri uku ne: akwai iwarun an kalimatin, akwai iwarun an harfin, akwai iwarun an jumlatin. Iwarun an kalimatin shine kamar na kullu da ba'aru, kamar na faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala qul kullum ya'malu ala shakilati. To wannan tanwini ne na iwarun an kalimati, saboda kamar an ce kullu wahidin ko kullu insani, kowane mutum ma ya je ya aiki ga abin da ya ga masa. An daina gargaɗin kowa, wato kowa ma ya je ya aiki yanda ya ga masa. Iwarun an kalimatin kenan, ko wanda yake shiga wa ba'aro, kamar na faɗin mawaƙi dayantu a ruwa wa duyunu tuqura fa madalat ba'aran wa addat ba'ara. To wannan yana nufin fa madalat ba'arar duyuni, da ya shafi adduyuni ɗin kalma sai ya kawo tanwini a maimakonsa. A tsakanina da arwa akwai basussuka, ta min alkawari, shi ko alkawari wajen ɗa ai kamar bashi ne. Shi bashi duk inda aka ce ai ya kamata a biya, amma ita arwa da ta tashi a cikin basin akwai wanda ta biya, akwai wanda ta ƙi biya, shine fa madalat ba'aran wa addat ba'ara. To akwai kuma wanda yake iwar an jumlatin, shine kamar irin wanda yake shigarwa iz idan an shafe murafinta, kamar wa antum hina izin, ko wal amru yawma izin lillah, ana nufin wal amru yawma iz la tamliku nafsun li nafsin shay'an lillahi. To da aka shafe wannan jumlar sai aka yi tanwini, ya zamo tanwinul iwari ne an jumlati. Akwai kuma iwar an harfin, shine inda wanda ake wa suna mankusi, kamar irin su ƙarin, su gawashin, su jawarin. To duk wannan tanwini ne na iwari daga yadda aka shafe. To duk da wannan nau'i na tanwini alama ce ga suna. Wanne da alama ta uku ta suna ita ce nida'i, kira. Duk kalmar da aka yi kiranta to wannan ya nuna cewa suna ce. Suna ce. A wani lokacin in ka ga nida'i ya zo a gabansa akwai harafi, to a sannan an shafe munada ɗin ne. Ina misali kamar na ƙur'ani, ya laita ƙaumi ya alamun, ana nufin ya ƙaumi, laita ƙaumi ya alamun, ya ƙaumi, ya jama'a, ina ma a ce mutane na sun san irin wannan ni'ima da na gamu da ita, bi ma gafara li rabbi. To nida'i yana daga abin da yake ya keɓanta ga suna. Wa al, haka nan ma al alama ce ta suna. Duk kalmar da za a iya sa wa al a shafe al ɗin wani lokacin, to alama ne na cewa wannan kalmar suna ce. Wa musnadin, alama ta biyar shine jinginawa. Idan ya zamo an jingina hukunci ga kalma, to wannan kalmar ta zamo suna. Alamomin guda biyar kenan. Yanzu in muka dawo muka duba a cikin Fatiha, a alamomin nan guda nawa ne za mu samu, guda nawa ne babu? Gaba ɗayan dai Fatiha ba kalmar da take da faɗuwa ko? Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, iya a ƙarshe ba kalmar da aka yi wa faɗuwa. Shi yasa ba tanwini a Fatiha gaba ɗaya ko? Nida'i fa ba nida'i a Fatiha. Amma sauran alamomin uku, jarra da al da isnadi, da akwai su. Akwai al a asirada, akwai a al'alamina, akwai a asirada na farko, akwai a al-maghrub, akwai a arralina. Ashe duk wannan kalmomin sunaye ne saboda samun al. Hakanan jarra har ta fi yawa a cikin Fatiha. Lillahi, rabbi, rahmani, rahimi, maliki, yawmiddini, ghairi, magarubi, duk wayannan sun zo da kasara, ashe sunaye ne, wanda kuma ta yi su zo ba da kasara ba. Hakanan wato akwai isnadi, kamar an amta, ai an dangana hukuncin ne gare ta yin ni'ima. An amta, shi yasa ashe ta ɗin nan suna ne. Shi yasa alamomin nan guda biyar da aka faɗa, akwai guda uku a Fatiha, akwai ba guda biyu a cikin Fatiha, ba guda biyu a cikin Fatiha. Kamar irin wannan, musamman makaranta ƙur'ani su bi su samo aya ɗaya ta ƙur'ani Wanda za a ce ita kaɗai ta ƙunshi duk waɗannan alamomin da aka faɗa guda biyar. Ya zama a ciki akwai kalma da zuwanta da jarra shine alama na cewa ita suna ce. Akwai kalmar da zuwanta da tanwini shine alama cewa ita suna ce. Akwai kalmar zuwanta da nida'i shine alama cewa suna ce. Akwai kalmar da al da ta shiga mata alama cewa suna ce. Akwai kalmar da sababin isnadi aka gane cewa suna ce. Abi a gano a ba a gano ko za a iya samu. Yayin tayo a cikin ayoyin na Ƙur'ani wajen 6,210 a iya ganowa ko?
No.
To ya gama bayani akan alamomin suna. Alamomin nan a gane akwai wanda suke haɗuwa, akwai wanda ba sa haɗuwa. Yanzu misali jarra da al sa iya haɗuwa. Jarra da al sa iya haɗuwa, kamar a Fatiha al-maghrubi, ga al ga kuma jarra wanda kuma suna ne. Kamar isnadi da al duk sa iya haɗuwa, amma kamar tanwini da al ba za su haɗu ba. Kamar tanwini da al ba za su haɗu ba. Kamar nida'i akwai inda yake haɗuwa da tanwini, abinda ake kira wanda zai zo gare mu nan gaba, wato nikira wadda take gairul maqsuda, wadda shi wannan ana yin tanwini ko a iya masa tanwini, ya rajulan khuz biyadi. To sai ya haɗu kuma a cikin ambatan alamomin fi'ili, ya ce fi'ili yanjali yana fitowa fili da wasu alamomi, wanda alamomin nan sun kusa 20, amma a cikin alamomin nan guda 20 ya kawo guda huɗu a nan saboda sun fi muhimmanci. Ya ce bita fa'alta. Fi'ilun fi'ili yanjali yana bayyana bita fa'alta da ta ta fa'alta, wadda a iya cewa fa'alta ko fa'alti ko fa'altu, duk dai alama ce ta cewa fi'ili ne. Ta wadda take lamiri na rafa'a, ta wadda take lamiri na rafa'a, sawa'un ta mutakallimu ce wahadahu ko ta muhaɗabi ne muzakkari ko ta muhaɗaba ce muwannasa. Ta mutakallim wahadahu shine fa'altu. Ta muhaɗabi muzakkari ita ce fa'alta, ta muhaɗaba muwannasa ita ce fa'alti. To duk dai wannan tar tana shiga ne ga fi'ili, kuma a gane ita wannan tar ta keɓanta da fi'ili mari. Ya fi'ili iri uku ne, akwai mari, akwai murari'i, akwai amri. To fi'ili mari shi kaɗai ne yake karɓar irin wannan tar. Fi'ili murari'i ba ya karɓar ta, fi'ili amri ba ya karɓar ta. Wa'ata sai alama ta biyu ta fi'ili ita ce tadda take nuna cewa wato ana magana ne akan mace, an dangana aiki ne ga mace, shine a tartanisi sakina, ana kiranta tartanisi sakina, kamar ta atat ko qamat ko jalasat ko sallat ko samat da dai irin wannan. Ita ma dai wannan alamar alama ce wadda yake ta keɓanta da fi'ili mari, ba ta zuwa ga fi'ili murari'i, ba ta zuwa ga fi'ili amri.
No.
Wa yaf'ali, ko kuma alama ta uku ita ce yar mace da ake magana da ita, ya ta mace wadda ake magana da ita, kamar a if'ali ko kama a Ƙur'ani ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'ina. To an san duk wa'annan kalmomin guda uku fi'ilai ne. A uqunuti, tunda za a ce uqunut ga namiji, mace za a ce uqunuti. Hakanan a wasjudi warka'i ko fakuli washrabi wa qarri aina. Fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan faquli. To wannan duk fi'ilan guda uku, ashe a duk wannan kalmomin guda uku fi'ilai ne, da kuli da ishrabi da qarri da quli, saboda an sa wannan yar wanda yake lamiri na mace. Wannan alamar a gane alama ce wadda take shigar waje biyu, tana shigar wa fi'ili amri, kamar duk wannan misalan da aka kawo an kawo ne a fi'ili amri. Tana shigarwa kuma fi'ili murari'i, kamar na in ma tarayin na, tarayin na, a nan yar alama ce dai ta mace, kuma a nan fi'ili murari'i ne ta shigarwa. Wa nuni aqabilanna, haka nan kuma nunin aqabilanna, wato nunin takidi Mai shadda ko ma wanda ba mai shadda ba, shi ma dai baya shiga sai ga fi'ili. Shi ma nunin takidi alama ce da take shiga ga ɓangare biyu na fi'ilai, tana shiga wa fi'ili amri, tana shiga wa fi'ili murari. Siwahuma, duk abin da ba suna ba, ba fi'ili ba, alharfu, to shi ake kira harafi. Duk wata kalma da aka gwada aka ga duk alamomin nan da aka faɗa na suna ba ta karɓa ba, aka gwada duk alamomin da aka faɗa na fi'ili ba ta karɓa ba, to ba makawa tana ɓangaren harafi, tana ɓangaren harafi. Muna da haruffa a cikin Fatiha ko? Kamar yadda yake akwai sunaye, akwai fi'ilai, to akwai haruffa kamar li na lillahi, lillahi, akwai wawi iyyaka na'budu wa iyyaka, wa ɗin harafi ne. Haka nan wato akwai wani wa ɗin mako wala wali, wannan harafi ne, laɗin shi ma harafi ne, alama harafi ne. To duk nan harufa muka ɗauka muka ce bara mu gwada da alamomin da aka faɗa na suna, sai mu ga ba wani ɗaya daga cikin alamar da za waɗannan kalmomin za su iya karɓa. Haka nan muka dawo muka ce to bara mu gwada da alamomin da aka faɗa ga fi'ili, sai mu ga shi ma dai kalmomin nan ba su karɓi ko ɗaya ba. Yanzu ba a sa masa ta ta fa'alta, haka nan ba a sa masa ta ta atat, ba a sa masa yar if'ali, ba a sa masa nunin akabilan nan. Shi yasa alamar harafi shine baya karɓar kowace daga alamomin suna ko fi'ili.
Na'am.
Kuma harafin nan iri uku ne. Akwai harafin da yake gama gari. Shi harafi a larabci ba yawa ne da shi ba, bai haura 80 ba, ƙarƙari a ce 81 ko da biyu, bai haura haka ba. Shi yasa ƙayyadajje ne a cikin larabci a harafi. Harafin nan, haruffan nan a iya kasa su gida uku. Akwai harafin da yake gama gari, ma'ana zama wasa gama gari in an faɗe shi, ta yi bayan an faɗan a faɗi suna, ta yi kuma a faɗi fi'ili. To irin wannan harafi ya zama gama gari kenan, wato yana shiga ko'ina, yana shiga ko'ina, zai iya shiga wa suna, zai iya shigarwa fi'ili. Kuma irin wannan harafin shine a tsarin larabci sai a ga baya wani aiki, sai dai fa idan ya kama da wani abu. Wato in ya kama da wani fi'ili ko wani suna mai aiki, to a sannan sai a ce to shi ma ya irin wannan aikin, amma ba haka ba ba zai aiki ba. Amma duk harafin da yake ya keɓanta da ɓangare ɗaya, to sai a ga yana da aikin da yake. Yanzu inna, bayan da za a faɗi inna a faɗi fi'ili, shi yasa inna tana aiki. Lam, bayan da za a faɗi lam a faɗi a suna, shi yasa lam tana aiki. Ko lan, lan bayan da za a faɗe ta a faɗi suna, dole in an faɗi lan sai dai a faɗi fi'ili murari, shi yasa lan tana aiki. Shi yasa duk wani harafi da yake ya keɓanta sai a ga yayi aiki. Wato siwahumal harfu. To sai ya kawo misalai na duk guda uku. Ka hal, na farko ya ce kama hal, hal harafi ce wanda hal harafi ne wanda yake gama gari, domin akan faɗe ta a ga suna ya zo bayan an faɗe ta, kamar fahal antum muntahun, fahal antum muntahun. Akan faɗe ta a ga fi'ili ya zo ko murari, kamar hal yanzuruna, fa hal yanzuruna illa sa'ata, hal yanzuruna illa sa'ata an tatiyahum baghtatan wa hum la yash'urun, hal yantaziruna illa misla ayyamil ladzina halaw. Takan yi a faɗi hal a ga fi'ili mari ma ya zo, kamar hal ataka, hal ata alal insani, a nan fi'ili mari ne ya zo bayan hal, shi yasa ita hal dai ba ta aiki. Illa iyaka malamai suke cewa ita hal tana da wata hasiya tata, wato harafi ne amma mai matuƙar son fi'ili, tana son ta ga ta zo tare da fi'ili. Shi yasa in ma aka ga fi'ili a gabanta ko da yana nesa da ita, to sai ta jawo shi, ta kawo shi kusa da ita. Yanzu aka ce hal zaidun kama, to ba za a ce a tsarin larabci a ce zaidun ɗin mubtada ba ne, sai a ce a'a, Fa'ili ne na fi'ili shafaffe, kamar an ce hal qama zaidun qama, saboda ita hal in dai da fi'ili to shi za ta ɗauko, ba ta ɗaukan suna. Sai dai in ta rasa fi'ilin to kuma sai ta haƙura da sunan. Hal zaidun qa'imun, wannan sai ta yadda zaidun ɗin mubtada ne. Amma hal zaidun qama ba za ta yi a ce zaidun ɗin mubtada ba ne, sai dai a ce fa'ili ne na fi'ili shafaffe. Hal qama zaidun qama.
No.
Wa fi nau'i na biyu na harafi shine wanda yake baya shiga sai ga suna, kamar harufan jarra gaba ɗayansu, kamar fi ko kamar inda da aka kawo ɗazu, ita ma ba ta shiga sai ga suna. Fi, duk inda aka ce fi to suna za a gani, suna za a gani a gabanta, shi yasa ma take jarrantar suna. Walam, sai kuma ya kawo nau'i na uku na haruffa, shine wanda baya shiga sai ga fi'ili. Ya kawo lam wadda ba ta shiga sai ga fi'ili, fi'ilin ma kuma sai murari. Lam ba ta shiga ga fi'ili amri, ba ta shiga ga fi'ili mari. Inda take shiga fi'ili murari kaɗai. Sai ya kawo kuma alamu kowanne daga cikin fi'ilan. An faɗa fi'ili iri uku ne, shi yasa yanda harafi yake iri uku, to fi'ili ma iri uku ne, shi ma sunan iri uku ne. Shi yasa muna da nau'o'i tara kenan, wato saboda nau'i uku ne asalan, amma kuma kowane nau'i yana ya kasu gida uku.
No.
Suna, akwai suna zahiri, akwai suna ramiri, akwai kuma suna mufhami. Wannan an ce suna mufhami ya haɗa da kamar ishara, kamar mausuli. Ishara suna ne mufhami, saboda in ka ce haza bai ayyana ba, sai ka nuna an ga wanda kake nufi da haza. Wannan, to wannan wanne? Ehem, da kawai ka zauna waje ɗaya ba abin da ake gani tare da kai kana wannan wannan, za a ɗauka sai dai ko wani abu ne ya dame ka kake halarto shi ko kake wannan, amma kaga ana sauraron duk sanda kace wannan ka nuna wanda kake nufi ko? A shi yasa duk suna na ishara suna ne mubhami. Haka ma mausuli, allazi da ƴan uwansa mubhamai ne, saboda wanda me sai ka ƙarasa ka faɗi silar sannan ne ka ayyana shi ko?
No.
Allazi ƙama, wanda ya tashi, allazi ja'a, wanda ya zo, allazi zahaba, wanda ya tafi. Sannan za a gane. Shi yasa suna iri uku ne, akwai zahiri, akwai murmari, akwai kuma mubhami, wanda duk ukun nan akwai su a Fatiha ko? Muna da suna zahiri, shi ya fi yawa ma a Fatiha, akwai kuma ramirin kamar su iyaka, an amta, ihdina, na, alaihim, him ɗin alaihim, duk wannan lamiri ne. Akwai kuma suna mubhami, allazina, allazina ko siratal lazina, lazina suna ne mubhami. Shi yasa duk nau'o'in sunan nan guda uku akwai a Fatiha. Fi'ili kuma shi ma iri uku ne, akwai fi'ili murari. To shi fi'ili murari me ya alamarsa? Ya lilam. Alamarsa yiwuwar ya zo bayan lam, yiwuwar ya zo bayan lam a kaya sham, kamar ya sham, daga shamma ya shammu, shamamtu ɗiba, ana cewa shamamtu ɗiba na sheƙi turare. Shamamtu ɗiba ko shamimtu ɗiba ma aka fi cewa shamimtu ɗiba, shamimtu ɗiba, a shammuhu daga babin fariha ya fi zuwa. Shi yasa lam ya shamma bai sheƙa ba. To ya sham fili ne murari, alama zama wasa murari'i da ya karɓi lam. Wa mariyal af'ali bitamis, shi ko fi'ili mari ka iya bambance shi da karɓarta. Duk taccen guda biyu da aka faɗa, da ta ta fa'ili da ta ta muwannasa, ta tanisi sakina, to duk wannan ba sa zuwa sai da fi'ili mari, alama ce ta fi'ili mari. Shi yasa kamar an amta fi'ili ne mari, saboda me ya karɓi tannan ta an amta, ta ɗin da ya karɓa alama ce ta cewa fi'ili mari ne. A wasin bin nuni fi'ilal amri, ka alamta fi'ili amri da karɓar nuni. Alama fi'ili amri shine yiwuwar karɓar nuni, amma ba wannan alama kaɗai ba, sai an haɗa da wata. Shi ita ce ya ce in amrun fuhim, idan an fahimci umarni daga gare shi.
No.
Amma idan ya zamo ba umarni, aka ga nuni na takidi, to.
To wannan kawai alama ce ta cewa fi'ili ne murari. Fi'ili murari yana karɓar nunin takidi. To an gama da waɗannan guda uku, an faɗi alamu, an faɗi harafi iri uku ne, an faɗi fi'ili iri uku ne, suna iri uku. To kuma sai wata magana da ta taso, shine tsayawa a ƙara bambancewa akan shi fi'ili amr, saboda sau da yawa akan ji kalma a Larabci tana nuna umarni, amma kuma a ƙarshe ba fi'ili amri ke ba. To da za mu iya bambance wannan da fi'ili amri? Shine ya kawo wannan baitin: wal amru, duk wata magana da take nuna umarni, illa yakul nuni mahal, amma sai muka ga wannan kalmar da take nuna umarni ba ta karɓar nuni, shine illa yakul nuni mahal fihi, idan ba mahalli a cikinsa ga nuni wasu, to sai a ce suna ne na fi'ili amri. Ina misali? Na hau saha, kamar saha mai ma'anar uskut, shiru daga maganar da kake faɗa. A irin wannan akan faɗa da ɗauri akan hakurin saha, ka daina faɗar maganar da kake faɗa. Ana faɗa kuma da faɗuwar kisra, fahim, kamar an ce ka daina kowace magana ma. Bambanci da ka daina maganar da kake da kuma gaba ɗaya ma buƙata ake kai shiru shine ɗaurin ko kuma faɗuwa ta kisra a wannan hakurin. In aka yi ɗauri ya nuna maganar da kake yi ake nema ka daina. In ko aka yi faɗu, wato amma ka iya ci gaba da wata. Amma in aka yi faɗuwa ta kisra, sahin, to ya nuna gaba ɗaya ma ba a son kai magana, ka daina maganar gaba ɗaya. To saha ya nuna umarni amma ba a karɓar nunin takidi, saɓanin kalmar da take a ma'anarta ita ce uskut, ita a iya cewa uskutanna. Uskutanna ashe fi'ili amri ne, tunda ya nuna umarni gashi yana karɓar nunin takidi. Haka nan ma yana karɓar yammace ko wanda aka faɗa a baya, za a iya cewa uskuti, uskuti, ki shiru ke. Ashe uskut shi wannan fi'ili amri ne, amma saha ba fi'ili amri ba ne. Wa hayyahal ko hayyahal mai ma'ana taho, ma'ana hayyahal taho ko kawo. To duk wannan hayyahal ma'anarsa a ƙabil, amma a ƙabil yana karɓar nunin takidi, za a ce a ƙabilan na ka taho lalle lalle. Amma hayyahal ba a sa masa nuni, ba a cewa hayyahalanna. Ashe hayyahal suna ne na fi'ili amri. To bayan ya gama wannan sai ya shiga a cikin fasali na biyu, shine al-mu'rab wal mabni, wanda ake wa kalma, wanda ake wa li'irabi a kalma. A cikin kalmomi wace kalma ce ake mata li'irabi? Wanda me ake nufin li'irabi shine sauyawar ƙarshen kalma saboda saurawa amilin da ya shiga mata, yanda ya kawo a Ajurumiya: ihtilafu awakhiril kalimi li ihtilafil awamil dakhilati alaiha. Ihtilafu awamilil awakhiril kalim li ihtilafil awamil dakhilati alaiha. Ita kalmar ainihin i'rab tana da ma'anoni, amma dai a nan a nahawu wannan ce ma'anarta. Ana cewa a araba ya bayyana, ana cewa a araba ya ƙayata, ana cewa imra'atun arub, mace ce wadda take a soyarwa ga mijinta, da sauran duk wannan dai akwai ma'anoni daban-daban na i'rabu. Mabni kuwa shine duk wata kalma da za a ga ƙarshenta wasalin na harafin ƙarshe baya sauyawa, to wannan sai a ce kalma ce mabniya. Yanzu kamar inna, duk inda inna ta zo inna kawai za a ji. Ha'ula'i, duk inda ha'ula'i ta zo haka za a ji. Hazihi haka za a ji, da yanda yake fa'ili ne, da yanda yake maf'uli, da yanda yake da jarra. Ja'at hazihi, ra'aitu hazihi, nazartu ila hazihi. Ashe hazihi suna ne mabni, tunda harafinsa na ƙarshe a koyaushe yanda yake ɗin nan haka yake, haka ha'ula'i. To a nan sai ya fara da ambatan wanne ne ake wal irabi, wanne ne ba a wal irabi. Ya ce wal ismu, suna, minhu mu'rabu, a cikinsa akwai wanda ake wal irabi. A cikin suna akwai wanda ake wal irabi. A Fatiha sunaye guda nawa ne muke da su?
Kalmomin Fatiha sun kai guda nawa? A cikinsu suna ya kai guda nawa? Alhamdu dai suna ne, lahi suna ne, rabbi suna ne, alamin suna ne, arrahmani suna ne, arrahim suna ne, maliki suna ne, yaumi suna ne, dini suna ne, iyaka suna ne, iyaka na biyu suna ne, na ta ihdina suna ce, sirada suna ne, mustaqima suna ne, sirada na biyu suna ne, lazina suna ne, ta na an amta suna ne, him na alaihim ta farko suna ne, wairi suna ne, him na alaihim ta biyu suna ne, ralin suna ne. Muna da sunaye sun kai nawa kenan a cikin Fatiha? 20?
Da ɗaya.
A sake bi dai, 20 da nawa ne? Na biyu ne alhamdu, lahi, rabbi, alamina, rahamani, rahimi, maliki, yaumi, dini, iyaka, iyaka, na, siraɗal, mustaƙima, siraɗa, lazina, ta na an'amta, him na alaihim, wairi, magarubi, him na biyu, ralin. 22 ko?
No.
22 ne suna. To a cikin sunayen nan guda 22 na Fatiha, guda nawa ne wanda suke mu'urabai? Alhamdu mu'urabi ne, lahi mu'urabi ne, rabbil mu'urabi ne, alami na haka, rahmani haka, rahimi haka, maliki haka, yaumi haka, dini haka. Iyaka na wa iyaka nasta'in ba wani suna, ihdina sai sirada shi ma mu'urabi ne, mustaqima haka, sirada na biyu shi ma mu'urabi ne, wairi mu'urabi ne, ralin mu'urabi ne. Shi yasa gaba ɗaya guda nawa ne? 19 sun kai haka? Sai dai 14 ko? 14 ya zamo kenan guda takwas duk mabuniyai ne. A da wanne da wanne kenan? Iyaka da iyaka ko? Eh? A can baya a kafin a zo nan iyaka, iyaka na ta ihdina ko? A ta sai him ta farko, sai him ta biyu, sai wacce? Sai allazina, sai wanne? Wanne aka bari? Yanzu bakwai da aka lissafa. Kamata ya a ce an sami him ɗin guda biyu ne ko?
Him ɗin biyu ne.
To him ɗin na biyu shine cikon an samu kalmo sunaye guda takwas wanda ba mu'urabai ba a Fatiha.
No.
An samu guda 14 mu'urabai. A 14 mu'urabai, guda takwas mabniye. A lishabahin min al-hurufi mudini, kamar an tambayi malam me yasa ake gina suna, ya ce dalili ɗaya ke sa a gina suna shine kama da za ta kusanta wannan sunan da harafi. Idan ya zamo suna akwai ta inda ya kama da harafi, to sai ya zamo mabniyi ne. Shi suna dai asali a cikinsa ya zamo mu'urabi, amma dalili ɗaya ke sa a ce ba mu'urabi ba ne shine kama da harafi. Kama da harafi, illa iyaka kama da harafin ta waje daban-daban ne. Yana kama da harafin ba wai ta waje ɗaya ba, yana kama da harafin da harafa ta waje daban-daban. Kowace dai daga cikin kamar za ta sa a ce sunan ya zama mabni. Shine ce kashe bahil war'i, kamar kama na ajiya fismai ji itana. A cikin suna biyu na ji itana da ta ɗin da na. Asali shi suna duk inda zai zo ya zo harafi uku ko huɗu ko biyar ko shida ko bakwai. Ƙarancin suna a ce ya zo harafi uku. Shi yasa in aka ga suna ya zo harafi ɗaya tak ko harafi biyu tak, to sai a ce wannan sunan ya yi kama da harafi. Domin harafi ne asali yake zuwa harafi ɗaya ko harafi biyu, kamar li ko bi ko fi ko min.
No.
To nan ta ta yi kama da irin su bi, ta ma yi kama da wata ta ɗin ko?
Ai akwai ta ta rantsuwa tallahi, wadda ita ko harafi ce ba suna ba ce ba fi'ili ba.
No.
Shi yasa ta ta lamiri ta yi kama da ta ta harafi, shi yasa zamo ta ɗinnan lamiri mabni ne. Haka nan na ta yi kama da irin su ma, sila, sikat, dangane da cewa harafi biyu ce, shi yasa zamo na ɗinnan mabniya ce. Wanda ita na a cikin lamirai ma tana da wani ƙarfi nata inda nan gaba za mu ji, shine yiwuwar ta zo a mahallin rafa ko mahallin nasba ko mahallin jarra. Ko nan gaba za mu ji cewa lin raf'i wa nasbi wa jarrin nasala ka arif bina fa inna na nilna limina.
No.
To amma na ɗinnan dai koyaushe haka ake faɗa, da inda yake ta zo da raf'a a mahallin raf'a, da inda yake ta zo mahallin nasba, da inda yake ta zo mahallin jarra, ɗaya za a faɗe ta. Shi yasa na mabniya ce saboda ta kama da harafi kama ta ajiya. Wal ma'anawi, ko kuma kama ta fuskar ma'ana fi mata, a cikin kalmar mata. Ita mata takan zo don ma'anoni biyu. Ma'ana ta farko shine tambaya, kamar mata hazal wa'adu. Kafirai suna tambaya ne, ana cewa ana ta musu alkawarin wa alkiyama tana nan, to wai yaushe ne ne alkiyama? Mata a nan ta zo ne don tambaya, wato istifhami.
No.
Asali ko a cikin duk istifhami shine alhamza. A ɗin nan ko harafi ne, shi yasa mata ta yi kama da harafi. Ta zo ne don ta ba da ma'anar da ake bayarwa da harafi, shi yasa sai ta zama mabniya. Ma'anarta ta biyu shine ta zo don sharaɗi, kamar irin na mata ta tihi ta ashu ila rau'i narihim. To anan ta zo ne don sharaɗi. To anan ma ta yi kama da in. In ita ce asali a cikin duk wani harafi da yake nuna sharaɗi. Shi yasa mata ta ko ina ta yi kama da harafi, ko dai a ce ta yi kama da alhamza ta istifhami in ya zama mata ɗin ta istifhami ce, ko kuma a ce ta yi kama da in shar'iyya in ya zama mata ɗin shar'iyya ce.
No.
Wa fi huna, ko kuma kamata ma'ana a cikin kalmar huna. Huna suna na ishara. Ishara wata ma'ana ce wadda take irin wannan ma'anar a tafiyar larabci an fi kawo harafi don ya nuna, kamar irin su nafayi. Nafayi gaba ɗaya ai kaga an fi kawo harafi don ya nuna. To ishara ma haƙƙinta a ce an kawo mata harafi, amma sai zama ba a kawo mata harafi ba aka kawo suna. Shine ake cewa to wannan sunan na ishara ya yi kama da harafi, ta dangane da cewa yana ba da wata ma'ana ce, ma'anar da ya dace a ce an ƙyale wa harafi ya baya.
No.
Shi yasa sai ya zama dukkan sunayen ishara mabniye ne, saboda kamar suna ba da ma'ana ne da yake ta harafi. Wa kan ya batin anil fi'li bila ta'assur. Ina wani dalili ko ta wani wajen da za a ce suna ya kama da harafi? Idan ya zamo suna yana tsayawa matsayin fi'ili, alhali ba wani ma'amuli da yake aiki, wato ba wani amili da yake aiki a cikinsa, wanda wannan ya keɓanta da sunayen fi'ili. Sunayen fi'ili suna aiki aikin fi'ili, amma kuma su ba za a ce ma a mahallin nasba suke ba, ko mahallin jarra, ko mahallin fata. Ba wani amili da yake aiki a cikinsu, shine ma'anar bila ta'assurin ɗin. Wato ba sa ta'assuri da wani amili gaba ɗaya. Kamar misali in ka ce da raki zaida, kamar ka ce adarik zaida, to da raki ɗin ya tsaya ne matsayin adarik. Gashi kuma shi ba wani abu da ya shiga masa ya yi aiki a ciki, sai dai shi ne ma ya nasabci zaidan ko? Aiki nawa da raki ya? Aiki nawa da raki ya? In an ce da raki zaida, wanda ma'anarsa adarik zaida, to aiki nawa ya? Hmm? Ina, eh?
Umarni ne kenan. Umarni ne.
Eh, ba dama yan wannan umarni an huce nan ma. Wai aikin da ta fuskar nahau guda nawa ne? Eh?
Biyu.
Dame dame.
Fa'ili da maf'uli.
Ina fa'ilin yake? Jawazan ko wujuba?
Wujuba.
Wujuban haka ne, aiki biyu: ya rafa'anci fa'ilinsa wanda yake lamiri mustatiri wujuba, ya nasabci maf'ulan wanda yake gashi suna zahiri shine zaidan ɗin.
Na'am.
Ko yana cikin guraren da lamiri na rafa'a yake istitari wujuban ko yanda Suyuti yake faɗa a Farida ko wasatru marfu'in bi amrin lazima wa dunaya murari'in wasmaihima, shine nan wajen ko sunan fi'ili amri, sunan murari, sunan fi'ili murari'i, duk a nan wajibi ne fa'ilin ya zama mustatiri. Da raki akwai anta zaida. To wa kamti ƙarin usula, waje na huɗu da za a ce suna ya kama da fi'ili ko ya kama da harafi, suna ya kama da harafi kamar bukatuwa wadda take ta asali ce. Misali kamar suna mausuli. Mausuli a koyaushe ba a gane me ake nufi da shi sai an kawo sila, kamar yadda harafi ma haka. Yanzu ka ce fi a cikin, to a cikin me? Sai ka kawo fil baiti, fil madrasati, fil masjidi, fil suqi, fil shari'i, fi, sannan za a gane. To haka ma in ka ce allazi, wanda, shi ma za a gane wanda me ba sai ka ƙara kawo sila. A shi yasa dukkan sunaye mausulai sun yi kama da harafi a wajen iftiƙarul asali. A shi yasa dukkan mausuli yake abin ginawa, dukkaninsa abin ginawa ne. To wa mu'rabul asma'i, wanda ake wal irabi a cikin suna, suna wanda ake wal irabi ma qasali ma min shabahil harfi, shine sunan da yake ya kuɓuta daga a ce ya kama da harafi. Ina misali? Ka arre, kama aru. Da malam zai kawo misalin sai kawo misalai biyu saboda me? Don ya nuna li'irabin iri biyu ne. Akwai inda li'irabin yake fitowa wanda irin wannan ake kira al'irabul lafziyu, kama arre, za a ce hazihi arrun, ra'aitu arran, nazartu ila arre. Wannan li'irabin ya fito fili, a wannan halin ya zo da rufa, wannan halin ya zo da faɗuwa fata, wannan halin ya zo da faɗuwa ƙasar. Wasu ma ko su ma wanda sun lugga ce a cikin ismu. Suma suna, ismu yana da luggogi har 18. Simun, simatun, ismun, sumatu, kaza suman, sama'un bi taslisil awa'il kulliha. Yana da lugogi har 18. Ɗaya daga cikin 18 ɗin shine suma. Ana cewa simu ko samu ko sumu. Simun, simatun, ana cewa simatu ko samatu ko sumatu. Ana cewa simatu ko sumatu ko samatu. Ana cewa ismu ko usmu ko asmu.
Na'am.
Ana cewa suma ko sama ko sima. Ana cewa sama'u ko sima'u ko suma'u. Shine ya zama 18, shida sau uku. To suma alama ce, misali ne na sunan da yake li'irabinsa taƙadiri ne, domin za a ce haza suma fulani, wannan sunan wane ne. A nan suma marfu'i ne da rama muƙaddara. Katabtu suma fulanin mansubi ne da fata muƙaddara. Nazartu ila suma fulani majruri ne da kasra muƙaddara. Shi yasa li'irabi iri biyu ne, akwai li'irabi lafzi, akwai li'irabi taƙadiri. A wannan nau'o'i na li'irabi da aka faɗa a nan, wanne ne da wanne ya zo a Fatiha? I'rab lafzi dai a fili yake akwai ko? Tun daga alhamdu ga layi ga rabi, duk wannan li'irabin su lafzi ne ko?
Na'am.
To li'irabi taƙadiri fa, akwai kalmar da ake wa li'irabi a Fatiha li'irabi taƙadiri? Babu, duk gaba ɗaya, sai dai na ukun daga nau'o'in li'irabi wanda shine wanda ake kira al-i'rabul mahalliyu, wanda shine kalma mabniya ta zo a inda in ba dan mabniya ba ce za a ce ga li'irabin da za a yi mata. Yanzu misali kamar ta ɗin ta an'amta, ta zo da fata, amma a mahallin me take? A mahallin rafa saboda fa'ili.
Na'am.
Ko him na alaihim ya zo da ɗauri, amma a mahallin jarra yake saboda me? Ala ta shigar masa. Shi yasa ba li'irabi taƙadiri a Fatiha, amma akwai li'irabi lafzi, akwai kuma li'irabi Mahalli, akwai li'irabi mahalli. Wa fi'lu amrin wa muriyin bunya. An gama bayani akan suna, shi dai asali a suna ya zamo mu'urabi ne, saboda halaye na magana suna sassaɓawa a kansa. Akwai inda za a nuna sunan shi, akwai inda za a nuna shi aka yi masa, akwai lokacin da za a so a haɗa shi da wani fi'ili. To shi yasa suna ake masa li'irabi, asalin a ciki ya zama mu'urabi ne. Dan suna ya zo mu'urabi, to ba wata tambaya da za a yi a wajen balle har a ce ina amsa. Idan suna ya zo mabni shine za a yi tambaya a ce me yasa wannan sunan ya zo mabni, me yasa wannan sunan ya zo mabni, tunda dai asali a cikin suna ya zo mu'urabi. To sai fi'ili, nau'i na biyu na kalma wanda shine fi'ili. Yace wa fi'lu amrin, fi'ili amri, wa muriyin da fi'ili mari, ko an kai 10? Eh? Eh? Shi ne cikon na 10? Biljarri, bita, siwa, mari, al'amru biyar ko? Haka ne? Ga wal ismu kashabai wa kan ya batu wa mu'rabi, to shine cikon na 10. Wa fi'lu amrin wa muriyin bunya. Fi'ili amri da fi'ili mari dukkan su mabniyai ne, wanda muna da su duk a Fatiha. Akwai fi'ili amri ihidi, mabni ne bisa shafe yako. Akwai fi'ili mari shine an am, shi kuma mabni ne bisa sukuni. Fi'ili amri ana gina shi bisa ɗaya daga cikin halaye huɗu. Ko dai a gina shi bisa sukuni idan ya zamo harafinsa ƙarshe ne kuma ba a sa nunin takidi ba, kamar irrib ko ƙul, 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 mabni ne bisa sukuni saboda fi'ili amri ne wanda kuma ba abin da ya sa da ƙarshensa, ba nunin takidi, ba wani lamiri. Ko kuma a gina shi bisa shafe harafin illa, in ya zama ƙarshen sa harafin illa ne kamar ud'u ko ihisha ko irmi, ko kamar ihidi ɗin an gina shi bisa shafe ya. Ko kuma a gina shi bisa shafe nuni idan ya sadu da lamiri a ƙarshensa kamar irribi ko irriba ko irribu. Ko kuma a gina shi bisa fata in ya sadu da nunin takidi kamar irriban na ya zaidu. Shi ko fi'ili mari shi ma ana gina shi bisa halaye huɗu. Akan gina shi ko halaye uku. Ana gina shi bisa fata in ba abin da ya sa da ƙarshensa kamar rarraba zaidun amra. Ana gina shi bisa sukuni in ya sadu da lamirin raf'a wanda yake mutaharriki kamar an amta din. Ana gina shi bisa ramma in ya sadu da wawun jam'i kamar ƙalu ko ƙamu. A halayen ginin fi'ili mari kenan guda uku. Wa arabu murari'a, a cikin fi'ilan nan guda uku, guda ɗaya ne ake wa li'irabi, shine wanne? Fi'ili murari, domin shi yana buƙatar li'irabin. Li'irabin ne zai sa a gane me ake nufi daga gare shi. Yanzu misali, kamar maganar nan mashhuriya, la'atakulis samaka wata shiraban labana. A nan wasalin da aka yi wa barna shine zai ayyana me ake nufi. Idan ka ce la'atakulis samaka wata shirabul labana, ka ce wa wanda kake faɗa maganar kakka yadda ka ci kifi, amma kana da dama ka sha nono. Kawai ka hana shi daga cin kifi, ka ba shi dama ya iya shan nono. Inda ka ce wata shiraba, wata shirabul labana, ka faɗa da ramma a kan ba. Inda ko ka ce la takulis samaka wata shirabin labana, ka ce masa kakka ci kifi, ka kuma ka sha nono. Ma'ana kai ya ci kifi ko da ba zai sha nono ba, ko kuma kada ya sha nono ko da ma bai ci kifi ba. Kowanne a ciki ka hana shi ba sai ya haɗa ba. Amma yanda ake faɗa a misalin, la takulis samaka wata shiraban labana. A nan abin da yake nufi, kakka ce za ka ci kifi ka kuma zo ka sha nono. Shi yasa abin da ka hana shi a sannan ya haɗa biyun ne. Yawwa, shi yasa wawun a kowane hali da ma'anarta. Inda ka ce la takulis samaka wata shirabul laban, to waɗin a sannan ta zamo ibtida'iyya ce. Ibtida'iyya ce ko istinafiya. Inda ko kace la takul laban wata shirabil laban, nan ta zamo ta adafi ce. Inda ko kace la takul samaka wata shirabal laban, nan ko ta ma'iyya ce. Yawa, wata shirabal labana Wawun na ma'iyya ne. To a kenan shi murari'i yana buƙatar a yi masa li'irabi don a gane me ake nufi. Don kamar wannan misalin, in ba dan li'irabin ba, ma'anonin nan guda uku sai su rikice a kasa gane wacce ake nufi. Shi yasa shi fi'ili murari'i aka ce a yi masa li'irabi, amma in ariya min nuni taukidi mubashir, in ya wofinta daga nunin takidi wanda yake ya sadu da shi. Idan akwai nunin takidi, nunin takidin ko ya zamo ya sadu da ƙarshen fi'ilin murari'i, to a sannan fi'ilin murari'in sai ya zama mabni ne bisa fata, kamar la yumbazanna ko la yusjananna. Amma idan akwai nunin takidin ya zamo bai sadu da fi'ilin ba, to wannan fi'ilin yana nan bisa zama wasa mu'rabi, kamar latarawunna, latarawunna, latarawunna mu'rabi ne, saboda wakacin ya ƙure, amma za a gane cewa nunin takidin akwai wawi wanda yake lamiri ya shiga tsakanin ƙarshen fi'ilin da nunin, shi yasa tarawunna mu'rabi ne, ko wala yasuddunaka shi ma mu'rabi ne, ko wala tattabi'anni, ko latublawunna, latublawunna ma mu'rabi ne, saboda a nunin takidin ba wai ya sadu da ƙarshen ba, akwai wawi na lamiri da ya shiga tsakani. Yasa koyaushe dai a gane wata ƙa'ida: idan fi'ili murari'i a ƙarshensa akwai lamiri, sannan kuma aka kawo nunin takidi, to sai a ce nunin takidin bai sadu da ƙarshen fi'ili murari'in ba. Sai a ce nunin takidin bai sadu da ƙarshen fi'ili murari'in ba. Amma ya zamo ba wani lamiri, kamar layun bazanna a fil hudama, a to wannan sai ya zamo ya sadu da nunin takidi ƙarshen, tunda ana magana ne dama akan mutum ɗaya, yumbazu ne, layun bazu lalle, to kuma sai aka sa nunin takidi aka ce na, shi yasa ƙarshen sai ya zamo da fata. Wa min nuni inasin, ya zamo kuma ba nunin mace a ƙarshen. In akwai nunin mace, to wannan sai a gina shi bisa sukuni, kaya ru'una manfuti, kamar su mata suna firgita wanda aka jarrabe shi da su. Ya ru'una suna firgitawa. Ana cewa ra'ahu, kamar na mai ɗaibatul garra ko ra'ahum ma ra'awhu minhu faramu qatlahu kaifa taqtulul qutala. Abinda suka yi da manzo Allah ya tsorata su, shi yasa suka yi ƙoƙarin su masa aika aika. To ana cewa kuma ra'a ma'ana ya taro, ya taro. Kamar na Imrul Qaisi, ya ru'una ila sauti ila iza ma sami'inahu, matan nan da sun ji muryata gaba ɗaya sai a ga sun tattara gindin muryar tawa. To alhamdulillah, dama an ce insha Allah baiti 10 dai za a ringa yi, sai mu duba askar.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.